Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo ba kasala ba gajiyawa zuwa ga mahaliccin kowa da komi. Ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shirin namu na yau zai mai da hankali akan al'amarin da ƙasarmu take fuskanta tun bayan faruwar lamarin nan na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2024. Masu iya magana suka ce, komi na duniya yana buƙatar nazari. Idan aka dibi ɗan adam shi kan kanshi, ƙwaƙwalwa da tunani su ke jaye da shi. Wata ranar 5 ga watan Afrilun nan, ranar Juma'a da ta gabata, kotun nan da ake kira da suna Cour d'État ta yi wani zama. Duk da cewa abin ya zo bambarakwai hatta ga lauyoyin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda duniya ta shaida an taka doka, an aikata babban cin amana, wanda dakatar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda 'yan ƙasa suka ba shi yarda da amana ya jagorance su tsawon wa'adi na shekara 5. Abin da shi ma a iya cewa zai shiga tarihi ko kuma ma ya shiga a karan farko, abin da ba a taɓa gani ba a cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, a ce akwai barazana ko kuma yunƙurin ɗebe ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya rigar kariya, alhali ƙasa tana zamne lahiya, ba laihin tsaye ballantana na zamne. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum bai taka doka ba, bai zo ƙarshen wa'adin jagorancin shi ba. Haka kawai wata ranar 26 ga watan Yuli aka waye safiya aka ce Tchiani ya yi garkuwa da shi, alhali shi ne ya cancanta, ya kamata ya ba shi kariya da shi da iyalin shi. Shin a hankalce, a shari'ance, akwai cin amanar ƙasar da ya wuce wanga? Sa'an nan kuma kasancewar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yana cikin wa'adin shi, wace irin kotu ce ke da kwai a halin yanzu cikin ƙasar mu ta Nijar wacce ta cancanci ta gurfanar da shi a gabanta, kasancewar bai yi murabus ba? Kundin tsarin mulkin ƙasa wanda suka ce sun roshe shi, shi ne ma ya yi zancen abin da ake kira haute trahison, cin amanar ƙasa. To a nan ma abin da doka ta ce, in ma har haka nan ta tabbata, dakatar da wa'adin jagorancin shugaban ƙasa ne ake yi, ba gurfanar da shi a gaban shari'a ba. Sa'an nan kuma cikin kundin tsarin shari'a na ƙasarmu da ake kira da suna Code pénal, wannan kalma ta haute trahison babu ita, amma kowane laifi an ambace shi da sunan shi. Mu rubuce ke baƙi saman fari cewa juyin mulki cin amanar ƙasa ne. Roshe hukumomin jamhuriya babban cin amanar ƙasa ne da mai da ƙasa baya. Yaushe mutanen da ba su da wanda ya turo su, su ne suka ɗauki niyya gaban kansu, babu cancanta ko guda, har a ce suna akwai yiwuwar wai su tuhumi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, kuma wai har su gurfanar da shi. To da yawa daga cikin manazarta al'amuran yau da kullum sun rubuta saman shafukansu da kuma bayanai daban-daban, suna faɗi suna ƙarawa, su suna son su gani, shin wai waɗanga jujoji za su yi aiki da hankalin kansu, kasancewar Allah subhanahu wata'ala yana ganin su ya kuma san su, al'ummar ƙasa tana kallon su, wani tarihi za su bar ma ɗiyansu da jikokinsu? Shin a ƙaddara ma su ɗebe ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, a gaban wace kotu za a gurfanar da shi? Shin da Tchiani da waɗanda suka ingiza shi domin biyan buƙatar kansu, shin suna da zarumtakar da za su yarda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi magana da bakin shi bayan an tuhume shi, ko ya nemi ya kare kan shi game da zarge-zargen irin na ƙarya waɗanda ake nan ana yi mai? Kasancewar a dokance, a shari'ance, dukkan abin da suka gabatar a matsayin hujja Abu ne wanda hankali da tunani ba yarda da shi. Kai dai a takaicen takaicewa, mutane suna nan sun yi zuru da kunnuwa da idanu, suna jiran su ga irin sarauta Allah da za ta faruwa dangane da wannan al'amari. Tarihi dai yana kwaɗan abin alheri ga jujoji waɗanga na ƙasar Senegal a ƙarƙashin kotun tsarin dokokin mulkin ƙasarsu wanda suka taka ma Macky Sall birki. Yau zancen nan da ake, shi ma Macky Sall ya shiga cikin tarihi sakamakon amincewar da ya tausaya ma ƙasa da kuma al'ummar ƙasarsu Senegal. Yau har an buɗe sabon babi na yahiya mu juna. Ƙasar Senegal demokaradiyya ta kankama gadan-gadan, an yi sabon shugaban ƙasa, an yi gwamnati, rayuwa kuma ta ci gaba daga wakana salim alim, an yahe mu juna. Senegal ana ta zancenta zance na alheri. Waɗannan jujoji na kurdeta waɗanda ana ganin cewa a dokance, a shari'ance, abin da aka rubuta aka gabatar musu na cewa tsohon shugaban ƙasa, su sun san doka. Bazoum ba tsohon shugaban ƙasa ba ne, bai yi marabus ba, babu kotun da ta cancanci ta gurfanar da shi ko ta ɗebe mai kariya. Shin sun yi aiki da doka da oda ko kuma za su aikata gaban kansu? Lokaci babban alkali ne, lokaci suna ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabuwayi, mahaliccin kowa da komi. Muna jira ya gwada mana ranar 10 ga watan Mayun shekara ta 2024, mu gani abin tarihin da za ya faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Nan dai kamar irin Senegal, Jamhuriyar Nijar mun samu mace baiwar Allah mai babban suna Fatimatu Bazai, wacce ta kafa tarihi, sai Allah ya naɗe ƙasa ta yi ana faɗin abin alheri a kanta sakamakon gaskiya da riƙon amanar da ta kamanta ta hanyar taka ma tsohon shugaban ƙasa marigayi, Allah ya ji ƙan rai gama rai da gafara, Tanja Mamadu, duk da cewa shi ya naɗa ta. Shin naɗawar da Cani ya yi ma waɗanga mutane za ya sa su yi mai biyayya, su fuskanci hushin Ubangiji, su fuskanci Allah wadai na 'yan Nijar, ko kuma a'a, su ma za su yi ƙoƙarin shiga tarihi? Muna fatan ibadar da muka yi Allah ya karɓe ta, kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Muna ta jinjinar ban girma zuwa ga dukkan 'yan gwagwarmaya ma'abuta demokaradiyya waɗanda suna nan suna shiri, suna ƙarawa, suna ganin lalle akwai yiwuwar kowa ya ɗama tazarar wandon shi, a ɗoki sabuwar kokowa ta lalle lalle ilalla sai an maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Ko kakin mu karkare shirin namu na yau, sai mu yi fatan alheri zuwa ga 'yan uwa da abannan arziki masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan dai wannan azumi da muka yi Allah ya karɓe shi, Allah ya karɓi ibadunmu. Muna roƙon ku gafara da zama tare. Muna neman gafara ga waɗanda muka yi ma laifi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Sannan mu kuma muna kwaɗi da babban murya, duk waɗanda suka yi mana laifi mun yahe musu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba mun yahe musu. Allah ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura.